Sai mu gode ma Allah cikin ikon shi ya ba mu lamuni na rayuwa har muka ga wannan rana. Na biyu, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa da muka fara wannan azumi lafiya, ya nuna mana mun ƙare shi lafiya, ya kuma ba mu ladar wannan ibada da muke yi. A duk da ma'aikatu sun ta zuwa, ina son yin amfani da wannan dama mun ba sakatarora na dindindin haƙuri. Ba laifina ba ne, laifin su chief of staff ne. Saboda gaskiya na yi faɗa jiya, kamata idan an ga kwamishinoni a ga permanent secretary sai darakta general. Sai aka samu matsala, ina jin ba su coordinate abin daidai ba. Amma nan take chief of staff suka ɗauki laihin nasu ne kuma suka ce za su gyara. Ba haka ina ba ku haƙuri, kure ne wanda ku ya kamata a fara yi. Buƙatar mu a koyaushe aiki na gwamnati ta yadda ake yi shi. Domin za ka ga cewa idan ana bin ƙa'idar aiki, to sai ka ga ma'aikaci yana respecting na gaba gare shi. Dole mu ƙayyade wannan domin mu samu ciyar da jihar Zamfara gaba. Saura ciyamoma kuma a gayyato ku, 'yan siyasa sun shiga cikin ma'aikatan gwamnati, amma na ga mix ɗin kuma ya daidai. Saboda haka duk da akwai malamai su Malam Aminu ga su nan, su bakin su da goro ko yaushe ba su cewa kala. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Sannan ina ƙara kira gare ku, kamar da faɗa ma sauran ma'aikata cewa ku kuna cikin shock absorbers na gwamnati. Idan abu ya taso, ku ne za ku holding na wata matsala za ta taso. Sannan permanent secretary, ku ne engine room, ku ne accounting officers na ma'aikatan nan. Sannan ku ne za ku ba kwamishinoni shawara idan kowane kwamishina zai yi abin da ba daidai ba ne. Domin as accounting officer, you held responsible na action ɗinka, action and inaction ɗinka. Saboda haka ya kamata ku rinƙa kula da procedures na civil servant. Ya kamata ku rinƙa kula da yadda za ku riƙe sirri na gwamnati. Ya kamata ku rinƙa kula da yadda za ku rinƙa transacting na documents, classified documents na gwamnati. Mostly za ka ga wasu ba wai suna yi don ɓanna ko a'a, wasu ɗin kila ma ba su sa ake yi. Yasa muke cewa dole za a ci gaba da training a koyaushe. Domin buƙatar mu jihar Zamfara ta shiga sahun farko ita ma ga harkar ma'aikata. Mun samu canji alhamdulillah fanni daban-daban na ababe wanda da babu su. Da duk wasu program da ake yi ma an janye su daga jihar Zamfara. Amma dawowar mu, shigowar mu, gashi Allah ya kaddara most of the program da aka janye sun dawo. Just of recent, jiya, World Bank ta ba mu approval na cewa cash transfer da ake yi da some local government, yanzu ta ba da dama a ba kowace 14 local government. To an yi earmarking wajen mutum 300,000 za su amfana a jihar Zamfara. Wanda da za a ga 50,000, 20,000, yanzu 300,000 za su amfana. Haka muna shiga duk program da mun san da cewa al'ummar mu za su amfana. A zaman ku na accounting office, ku za ku saka ido na all this program a yi achieving ɗin aims da objectives ɗin da ake yi su domin al'umma su samu sauƙi na rayuwa. Sannan kuma kuna ɗaya daga cikin wakilan al'umma. Na sha magana da waɗanda na zo kafin ku cewa kwamishinoni da irin kuma su aiki a cikin gwamnati, ya kamata a ce kuna da wani layi wanda a buɗe. Idan yankunan ku an samu matsala ta tsaro, ana iya samun ku, ana iya tuntuɓar ku, domin ku kuma kowane daga cikin ku nan yana da dama, ba sai ya ga gwamna ko mataimakin gwamna ba. Yana iya taya ya yi ƙarare ga jami'in tsaro ko kwamishinan 'yan sanda ko kwamanda na soja ko civil defense ko SS.
Ni ne permanent secretary wuri kaza, muna da lalura wuri kaza da kaza, dole a saurara maka. Ni ne executive chairman na wuri kaza, a ƙauye na kaza da kaza akwai matsala, za ka yi tsaye, dole sai a yi, za a yi. So ba dole sai an ce komi sai gwamnati, sai gwamna ko mataimakin gwamna ko speaker ba. Ku kanku gwamnatin kanku ce. Duk abin da za ku je ku yi na tsaro, za ku yi ne da yawun gwamnati. Domin bai yiwuwa chairman na ma'aikata ya je ya yi ƙarya da sunan gwamnati, bai yiwuwa. Saboda ya kamata a ce kuna mutane na farko da ake samun access da su, mutanen karkara su samu sauƙi, su rinka samu in an samu matsala su kirawo ku. Na sha faɗa, idan yau informers, bandit suna iya samun informers, to balle ku da ma'aikatan gwamnati. Yau duk cikin ku babu wanda ke da albashi ƙasa da 200,000. Akwai bandit ɗin da ko kuma bai iya samu ga wata, amma na iya ƙarfin hali ya ba da 1,000 a samu mai information. Ku bisa ba ku amfani da wannan dama a bi muku information inda suke, a bi muku wani hali suke ciki, sai ku samu jami'an tsaro ku faɗa musu wuri kaza akwai kaza, wuri kaza ga kaza. Wa'annan informers ɗin da ke ba da bayanai a garuruwa su ne illolin da ake fama da su. Amma wasu mutanen gari suna jin tsoron kawo ƙararsu. To ku da a tare da gwamnati, ku da a yan boko, ku da awaye, sai ku rinka lura da mutanen ku, in an samu irin su cikin goyo a baku sunayensu. Idan an baku sunayensu shikenan, sai ku kai ma jami'an tsaro a ce a kama mutum ba tare da an san wancan shi ya ba da sunan ba. Saboda babu da matsala irin informers yanzu haka. Yau akwai inda aka tafi informers ne, mutane na komawa suka ce suka haka ƙasar Bakura. Informers ne aka yi amfani da su, wasu na zuwa wani malamin zaɓe aka ba da labari, shi aka yi aka ɗauka. So ya kamata kuma ku ba da ƙaimi, ku taimaki talakawan jihar nan, ku taimaki al'umma duk inda ƙarfinka zai iya kaiwa domin ka daƙale matsalar tsaro, to ya kamata ka yi. Mun sha faɗa cewa tsaro na kowa ne, ba na gwamnati ɗaya ba ne ko jami'an tsaro ko na shugaban ƙasa ko na gwamnati ko na kowa da kowa ne, don tana iya faruwa gare ka, wasu kuma ta faru gare su. Haka dole ne mu tashi tsaye, mu kanmu mu zama jami'an tsaro na kanmu, mu zama mu kanmu mu ne jami'an tsaron ma, mu ɗauke ta a haka. In ka zama jami'in tsaro, to nan ne za ka ga cewa to ai kana iya yin komi. Yau kana cewa ka sa kwamishinan 'yan sanda ga cewa to wallahi ba ka tashi sai an tura jami'an tsaro da sauransu, ko kuma ka yi ce za ka faɗa ma gwamna ko mataimakin gwamna, da sun ji haka nan za su tafi muku. So ba dole sai an kira gwamna ko mataimakin gwamna an ce ga matsala kaza ba. Dukkan kuna gwamnati ce, dukkan kuna kuna da rawar za ku taka. Saboda haka na faɗa muku kwamishinoni, kuma na faɗa muku ba za mu koma ɗaukar wannan sauƙin ba na a ce kuna da garuruwan amma ba a samun sahihin labari. Sai ina kira gare ku mu koma kamar yadda ƙasashe suke masu tasowa irin su Egypt da sauran garuruwa. Za ka ga Egypt har ɗan taxi jami'in tsaro ne. Ba maganar Isra'ila ake ba. Mai share Isra'ila jami'in tsaro ne. Ba wa ɗauka su an kai ba, su sun ka ɗauki kansu a matsayin jami'an tsaro. Saboda idan muna haka nan, ga mun tare an nan mun yi taɓa taya da shi daga nan zuwa Israel, muka ce wani gari a mene sunan garin ma? Nazareth. Muna hotel ɗinmu daga Tel Aviv zuwa Nazareth, ina jin kusan awa 3 muka yi. Muna cikin hotel ɗinmu, mun bar Sule Adamu Gumi yana chairman. Mun bar shi Zamfara zai same mu can. Muna hotel ɗinmu aka kira waya ɗaki, na ɗauka. Aka ce, "Kai ne Bello Muhammad?" Ni ce, "Ni ne." "To ga ku kuna da baƙo ya zo, yana nan airport na Tel Aviv." Daga airport ɗinsu har sun san ɗakin duk ɗakunan da muke. Daga airport na Tel Aviv sun san duk ɗakunan muke, muna kwamishinoni. Saboda haka mai share ɗaki ma in za ka ga tana magana, tana share, amma za ku ga suna magana, suna da abun kunnen nan tun a da. Suna communication, suna ba da information. To balle mu, amma mu mun kwanci komai sai gwamnati. Shi yasa in mun ce sai gwamnati, babu da za a yi harkar tsaro ta gani. Dole mu ɗauki cewa mu kanmu duka jami'an tsaro ne. Ƴaƴanmu mu koya musu zama jami'an tsaro. Ƴaƴanmu mu koya musu in sun ga abin da ba shi ba ne su faɗa mu uwayensu. Idan mun ɗauki wannan, za mu ga cewa duka Allah zai kawo mana sauƙi kuma za mu samu kara domin ni Kahin abu ya zo, already ka riga ka san shi. Kuma ka da Allah muna kira gare ku dukkan ku. Wannan dama ce da Allah ya bamu kuma ya baku. Wani lokaci ba mu bane, wasu ne. To kai amfani da damar da Allah ya baka ka kawo wani abu na sauyi wanda al'umma za su gani su yaba, su ce lokacin ka kaza ya faru. Su ce permanent secretary, ai in ba don shi ba da an kai mana kaza, ko kuma da wani hari ya da sauransu. Ai permanent secretary yana ji yadda ya sa an kawo jami'an tsaro. Ko kuma ai ciyaman mun ka buga mu na parastatal kaza, na Hajji Commission ko na wani waje ko na Hizba ko na zakka, shi mun ka buga ma, muna buga mashi sai mun kai kawai ga jami'an tsaro sun zo. So haka ya kamata mu zama. Ba a buga wayan mutum ba ya yi blocking, ba ya samu shi. Yes, akwai masu damun ku da unnecessary request akwai, amma kai ka san akwai wayar da ka san da ba lalura ba ce, ba zai azama lalura ba, sai a ɗauki irin waɗannan don Allah, domin mu rinka jin halin da garuruwa suke ciki. Dama ina ƙoƙari mu samu forum ɗin da ya za a yi mu samu kowane gari mutanen nan su zama su ma jami'ai, kuma in kun koma ku ba su irin wannan su san da cewa su ma su zama jami'an tsaro. In Allah da in mun yi haka za ku ga an samu sauƙi. Saboda haka ina godiya gare ku da kuka zo nan lafiya. Allah shi maida ku gidajen ku lafiya. Allah shi gwada muna baɗi muna da rayuwa, mu ƙara haɗuwa, mu wa juna murna, mu ga juna. Allah ya saka mu kowa da alheri. Na gode, na gode.